Babban malami ya faɗi dalilin da ya sa 'yan Izala suka tsani Imam Busiri, inda ya kawo wasu baituka a cikin Hamziya, inda yake nuna cewa wannan baituttukan da Imam Busiri ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na soyayya shine yake baƙantawa 'yan Izala rai, inda suka ɗauki ƙahon zuƙa suka san wa malamin. Imam Busiri dai ya kasance babban malami ne na addinin Musulunci wanda ya shahara cikin waƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman irin su Alburda da kuma Hamziya da sauransu, inda ake yawan karanta karatuttukan ƙasidunsa a wajen maulidi da kuma gurare na taron al'ummar musulmi a masallatai da kuma majalisu na ilimi. Ƙasidun Imam Busiri sun zama daga cikin manya-manyan littattafai waɗanda ake karantawa domin a sami adabi na sanin tarihi da kuma luggar Larabci. Sai dai 'yan Izala sun kafa wa malamin ƙahon zuƙa saboda irin kalamai na soyayya da ya karanta yake gaya wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya faɗi dalilin da ya sa 'yan Izala suka tsane shi.
Laifin kuma har abada Busiri ba zai daina yin sa ba, kuma mu ma ba za mu daina yin sa ba. A cikin littafinsa mai girma na Hamziya ya ce: kai fatar ƙaru iyakal anbiya'u ya sama amma ɗawalata ha sama'u lam yusa'uka fi ulaka wa qadaha lasanan minka dunahum wa sana'u inna ma masalu sifatika linna sika ma masalan nujumal ma'u. To wannan shine abin da Busiri ya buɗe Alburda da shi. Kai fatar ƙaru iyakal anbiya'u, ta ƙaƙa annabawa za su iya hauhawa matsayinka ya Rasulallah. Ya sama an ya ɗaukakar da ma ɗawala ta hasama'u, babu wata ɗaukaka da za ta yi bayeniya ta ɗaukaka da ita. Ma'ana girman ka Annabi Muhammad ya fi girman kowa. Me laifin wannan baitin da Busiri ya faɗa? Malaman musulunci gaba ɗaya ai sun yi ittifaƙi akan babu wani da ya kai manzon Allah a cikin al'umma, ko annabi ko mursali ko wa kake, ba wanda ya kai manzon Allah. Manzon Allah gabe yake da kowa. To me laifin Busiri a wannan abu? Kuma wannan abin da Busiri ya faɗa ai ayoyi ne na Alƙur'ani da hadisai. Yanzu dai farko a Ƙur'ani Allah ya ce: tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. Allah ya nasanta ma tsakanin annabawan yana ɗaga darajar wani tafita wani ta wani tafita wani. Har ya bada misali a cikin su akwai wanda Allah ya zance da su, annabi Musa. A aya kuma Allah yake bada misali da Annabi Idris, yace: warafa anahu makanan aliyya, mun ɗaga darajar Idris daraja madaukakiya. To kaga Allah ya nuna maka a cikin su ashe wasu sun fi waɗansu. Sai kuma akan manzon Allah sai Allah ya ce: warafa'ana laka zikiraka, mun ɗaga ambatanka tare da kai, duk inda aka faɗe ka sai an faɗe mu, muna ɗaga ambatanka da ambatan sunanka da ɗaukakarka. Ma'ana kai ne wanda rafi'ul qadari, kafi Musa, kafi Idrisu, kafi Isa, kafi Nuhu, kafi Ibrahimu, bisa ittifaqi, ba kuma mai jayayya a haka.